A yanzu dai ƙasar Nijar ta shirya tsaf domin tunkarar duk wata ƙasa da ta zo mata da ƙalubalen cewa ta mayar da mulki a gurin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda jiragen ƙasar ta Nijar suke ta shawagi a sararin samar ƙasar ta Nijar domin ko ta kwana. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nama a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A gefe guda kuma za ku ji cewa wani labari ya bayyana cewa shugabannin Turai sun nuna baƙin cikin su akan wannan juyin mulki da shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya yi, wanda su ma suke nuna rashin jin daɗin su dangane da wannan juyin mulki da ya afku a ƙasar ta Nijar. Wanda su ma dai a gefe guda alamu yana nuna bayan cewa suna goyon bayan hukumar ECOWAS. Har yanzu dai hukumar ECOWAS ɗin tana daɗa mai gargaɗar ƙasar ta Nijar da ta gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum akan kujerar mulkinsa. Amma har yanzu ƙasar ta Nijar ta bayyana cewa dan shugaban sojojin da ya yi wannan juyin mulki ya bayyana cewa sai nan da wasu shekaru guda 3 zai iya mayar da mulki a hannun wata farar hular. To Allah shi kyauta dai. Amma kuma a gefe guda kuma mutane suna cewa ya kamata dai ƙasar Najeriya ta cire kanta dangane da cikin wannan lamari. Kamata ya yi a zo a ji da abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya, inda mutane suka shiga wani halin ha'ula'i na rashin babu. Da yadda mai yayi tsada a ƙasar ta Najeriya, wanda ya jawo cewa abinci duka sun tashi a ƙasar ta Najeriya. Wanda a gefe guda da muke ji daga bakin wasu 'yan ƙasa gida Najeriya suke bayyana cewa su wai da mama a ƙasar tasu ta Najeriya aka gabatar da wannan juyin mulki. To Allah shi kyauta dai, mu dai ba ma fatan a yi wannan juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, saboda yadda ake shan wahala yadda in aka yi juyin mulki, da yadda kuma in wata ƙasar ta zo muku da shirin farmakin yaƙi, ta yadda za a kakkashe 'yan ƙasashen, da yadda za a jiskata a dalilin wannan juyin mulki. Mu dai ba ma fatan a gabatar da wannan mulki a ƙasar. Amma a gefe guda kuma mutane suna daɗa goyon bayan shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin da ya gabatar da juyin mulki, wanda suke bayyana cewa gwara ma da suka yi wannan juyin mulki domin su kare ƙasarsu da kansu. Kuma a yanzu dai ya bayyana cewa sai nan da shekara 3 zai iya bayar da mulki a hannun wata farar hular. To amma yanzu dai ɗan aiken hukumar ECOWAS ɗin yana can ƙasar ta Nijar. Amma kuma hukumar ECOWAS ɗin ta bayyana cewa yana dawowa in dai ba su yarda da sulhun da ya je musu da shi ba, za su fara farmakin ƙasar ta Nijar. Amma a gefe guda kuma ƙasashe da dama sun tallafa wa ƙasar ta Nijar. Don kuma ƙasashe da dama suna mai gargaɗar hukumar ECOWAS ɗin da cewa kar ta kuskura ta farmaki ƙasar ta Nijar
Farar hula domin kawo ci gaba a ƙasar.
To amma kuma mutane suna cewa ko menene dalilin wannan yaƙi, Ko kuma menene dalilin hana wannan shugabannin sojojin ƙasar Nijar ɗin mulkar ƙasar?
Amma a yanzu dai shi ya bayyana cewa zai gyara ƙasar Nijar yadda mutane ba sa tunani. Tun bayan rufe boda da aka yi da ƙasar Nijar ɗin tsakanin Najeriya da Nijar ɗin. A yanzu dai ƙasar Mali da Burkina Faso sun taimaka musu da kayan abinci, wanda su ma kaɗan daga cikin 'yan gida ƙasa Najeriya sun bayyana jin daɗin su dangane da yadda aka tallafi ƙasar Nijar ɗin da kai mata kayan abinci.
Amma a gefe guda kuma suna daɗa bayyana cewa duk da lokacin da aka ce ƙasar Najeriya ta farmaki ƙasar Nijar ɗin a bakin ran tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Amma a yanzu dai babban burin hukumar ECOWAS ɗin Burin ta su saki tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum.
Su ma 'yan ƙasar Nijar ɗin sun nuna jin daɗin su. Ku dai ci gaba dai da kasancewa domin kawo muku labarai a duk inda suke.
Ku dai ci gaba dai da kasancewa da mu domin kawo muku labarai.